Sannan wannan ya ce, malam dan Allah ya zakar filaye wa'anda mutum yake saye da sayarwa da su da kuma wa'anda ya ajiye don kadara. Sannan tafsirin Ibn Ashur sufli nawa ne? Dangane da zakar filaye, kamar yadda ya faɗa, zakar filayen iri biyu ne. Akwai wanda yake saya yana sayarwa, akwai kuma wanda yake ajiyewa a matsayin kadara. To wanda mutum yake saya yake sayarwa su ma iri nau'i biyu ne. Akwai waɗanda yake daga ya sayar da su, daga ya sami mai saya zai sayar ya sayo wani. Akwai wanda yake kuma in ya saya zai ajiye shi, sai ya ɗan yi watanni ko shekaru, kimarsa ta hau sosai sai ya sayar da shi. To idan wanda yake daga yana sayarwa ya sayo, ya sayar ya sayo, ya zamanto kamar wato mai ɗan tireda ne wanda yake sayan abubuwa yana sayarwa, yana saya yana sayarwa. To shi wannan zai sanya ranar da yake fitar da zakka, ya sanya wannan rana guda a cikin shekara wanda zai ɗauki ƙimar filayen, kuɗinsu da in ya tashi sayar da su za a sayar da su, kamar yadda zai yi masauran kadarori kuɗi wanda yake cinikinsu, sai ya haɗa su tare da kuɗin da yake da su, sai ya fitar musu da zakka ta shekara ɗaya. Sun zamanto kamar zakkar ɗan trader, wato wanda ake ce ma attajirul mudir, mai juya kayan kasuwancin da yake yi. Idan kuma yana saya ne ya ajiye, sai ya jira ya ga kimarsa ta tashi sosai sannan ya sayar, to wannan koyaushe ya sayar da shi zai fitar masa da zakka ta shekara ɗaya. Ko da ya bar shi ya yi shekara 2, 3, 4 bai sayar ba, to in ya tashi fitar da masa da zakka, zakkar shekara ɗaya zai fitar. Koyaushe shekara ta wuce ba zai rinka sanya shi a cikin dukiyarsa ta zakka ba, sai ran da ya sayar. Wanda duk ya sayar, to wannan zai fitar masa da zakkar shekara ɗaya. To filin kuma da ya saya a matsayin kadara ya ajiye shi, in a matsayin kadara ne babu zakka a kansa, kamar yadda babu zakka a gidan mutum da tufafinsa da yake sanyawa da abin da yake hawa, kamar yadda babu zakka a kansa, babu zakka a kan gida, a kan wato fili wanda yake ya saya ya ajiye shi a matsayin kadara. Amma daga ran da ya canza niyya cewa maimakon wannan filin ya zamanto kadara, na mayar da shi na wato kasuwanci, zan mayar da shi a idan na zan shiga nima cikin kasuwancin filaye. Yayin da yayi wannan niyyar, to daga lokacin nan zai fara lissafi sai ya koma cikin kaso na farko, ko dai ya zamanto mudir ko ya zamanto almuhtakir. Almudir shine na farkon wanda duk shekara zai rinka ganin kimarsa, almuhtakir kuma wanda yake sauraron cewa idan ya sayar ya fitar masa da zakka ta shekara ɗaya. Da niyya ake canza wato ƙasa ta koma daga kadara da ake mallaka babu zakka a kanta ya zuwa ga kadara wadda za ta zamanto ake fitar mata da zakka. To ita wannan kadara idan mutum bai yi niyyar zakka ba, tana nan a matsayin dukiyarsa da babu zakka a kai har sai ran da ya sayar da ƙasar. Idan ya sayar da ƙasar, ba daga ya sayar zai fitar da zakka ba, wannan kuɗin zai soma lissafi daga wannan lokacin zuwa lokacin da zai fitar da zakka. In lokacin da zai fitar da zakka ya kai, sai ya haɗa shi tare da kuɗinsa ko abin da ya saura a cikin kuɗin ƙasar, sai ya haɗa shi da sauran kuɗaɗen wajen sai ya fitar musu da zakka. Idan kuma ya kashe su kafin lokacin da zai fitar da zakka, babu zakka a kansa.
Malam, wajen gidajen haya ne, gidaje ne ya siya don kadara.
Idan gidajen haya,
A gida ya siya don kadara amma sai sa 'yan haya a ciki, wancan gidan ya zauna.
idan mutum ya sai gida, in mutum yana da gida na haya a matsayin, mutum yana da gida a matsayin kadara, sai ya sanya mutane suka shiga haya, babu zakka akan wannan gidan, sai dai akan kuɗin hayar da aka biya shi. Shi ma kuɗin hayar da aka biya shi ba daga an bashi ba ne zai fitar masa da zakka, zai ɗauke shi a matsayin kuɗin almalul mustafa, sai ya shekara a wajensa sannan zai fitar masa da zakka. An fahimta? Na'am. Kai kuma me kake cewa? Na'am. Eh? Idan ginawa, to mutumin da yake sayan gida, mutumin da yake sayan filaye, sai ya sai gidaje, sai ya sai gida, sai ya gina gida sannan sai ya sayar da shi. Ya gina gida sannan ya sayar da shi. To shi wannan ba hukuncinsa ba zai zamanto hukuncin wanda yake juya Kuɗi ba. Sai dai duk lokacin da ya sayar da wannan gidan, zai ɗauke shi kuɗin a matsayin malul mustafa, sai ya jira wata shekara idan ta zo ya fitar masa da zakka. To sai dai idan kuɗin suna zuwa, yawanci irin wannan zai sake sayan wani filin ne ya sake gina wani, zai sake sayan wani filin ya sake gina wani. To abin da yake ya ajiye na kuɗi daga cikin dukiyarsa shine zai fitar musu da zakka. Amma wannan kadara ce wadda babu zakka a kanta a bisa magana mafi rinjaye. Akwai wanda suke wajabta zakka akan irin wannan, amma ba a mazhabar Malik ba ne. Na'am.
Shi yasa wasu suke dabara sai lokacin zakka sai kawai su ta sayan kadara sai su
To wallahu ya'lamul mufsida min al muslih. Allah ya san me niyyar barna, ya san me niyyar gyara. To sai kuma tambayar ta biyu cewa wai tafsirin Ibn Ashur sufli nawa ne? Wallahi ban riƙe ba, 23 ne ko da shida ne? 23 ne ko? Ibn Ashur. To ina ruwanka da sufuli nawa ne? Ka je ka bincika mana, kai dai ka samu ka karanta shi. O sai zai yi an sahabi ai sai tambaya kuɗin sa nawa ne, amma sufuli nawa ne? Sannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da wadata, amin. Allah ya saka wa malam da alkhairi ya ƙara.